Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wato darasi na biyu a cikin wato darussa da muka shirya, kuma mun ce koyan baki, koyon baki daga farko har ƙarshe a kwana 6. Wanda mun yi darasi na farko, wanda kuma mun ce duk wanda yake burin ya ga ya koyi wannan abun, wato baki, karanta rubutun Larabci, karanta Kur'ani, karanta hadisi, karanta duk wani littattafai na addini, to lalle ne fa sai ya haddace wato wannan baki da muka yi shi a farko, daga alifun ba'un zuwa ya'un, wato shine ABCD na wato Larabci. Wanda a yau za mu shiga abin da ake ce mishi harakat. Kamar yadda na mana bayani, wato darasi na biyu shine alharakat. Alharakat. Wato an ce harakat su ne fatha da kasra da dhamma. Zan mana bayani filla-filla iya yanda Allah ya hore mini. Fatha, kasra, dhamma su ake ce musu harakat. Fatha kuma alaman shi shine zaka ga haka a sama. Kasra alaman shi shine irin haka ɗin amma a ƙasa. Dhamma kuma alaman shi shine zaka iya ganin haka, wato a saman rubutu. Wanda shine fatha ɗin nan, mu gane shine a matsayin A, amma kuma ba A da yake a matsayin shi nashi na kanshi ba, sai dai A da ya zo a matsayin wasali. Zan ba mu misali. Misali shine yanzu in ka rubuta B A, to wannan A shine a matsayin fatha. Yanzu za ka rubuta ba a Larabci, to in ka rubuta ba'un shine wannan B, to wannan A kuma sai ka sa mishi fatha a matsayin wannan A kenan. Duk inda za ka rubuta wannan, misali ko za ka rubuta ta, to shi ma kawai sai ka rubuta misali ta'un, me kenan za ka sa tunda TA ne, A ɗin to shine fatha. To shi fatha yana daidai da wato A a takaicen takaitawa, a kuma inda za mu gane shi a sawwaƙe. Don haka duk abin da za ka rubuta in ba A ɗin yana matsayin A a matsayin shi, kamar za ka rubuta Abubakar ko Adamu ko wani abu ba, in dai A ɗin yana matsayin wasali ne, to fatha kawai za ka sa mishi. Ina dai mun bambance, in dai a matsayin shi na kanshi ne A ɗin ya zo, wanda shi za a furta shi, ba wai ya zo ne a matsayin wasali ba, to shi ne fatha. Kawai kome yanzu an ce ka rubuta wa, ba WA ba, W A ko? To W ɗin nan shine na matsayin wawun. Kaga shine W daman na mana bayani, wawun yana matsayin menene? W. To yanzu ka riga ka fara rubutu. A ɗin nan kuma to sai ka sa mishi fatha. Yanzu in an ce ka rubuta wa wa, kaga kenan yanzu abin da za ka rubuta sai ka yi, tunda nan za ka rubuta W A W A ko? To a nan kuma sai ka rubuta wawun fatha wawun fatha. Kaga duk abu ɗaya suke. Ina jin dai ana fahimtan wato abin. A taƙaice fatha ɗin nan yana mazaunin menene? A a taƙaice. A na wasali. To yanzu sai ka bi kan su su duka daga alif ɗin har zuwa ya'un. Daga alif har zuwa ya'un sai ka gwada sa musu fatha, sai kuma ka gwada kiransu a matsayin kamar abu ne mai A, abu mai A. Yanzu alif kenan in ka sa mishi fatha yana nufin menene? A kenan. Ba'un In ka sa mishi fatha, kaga yana nufin ba kenan. Ta'un shi ma in ka sa mishi fatha yana nufin ta kenan. Tha'un ɗin in ka sa mishi fatha yana nufin tha. Jimun in ka sa mishi fatha yana nufin ja kenan. Ha'un in ka sa mishi fatha yana nufin ha. Kha'un shi ma in ka sa mishi fatha yana nufin kha, har zuwa ya'un duka in ka sa musu fatha, to sai ka ɗauke su a matsayin kamar ka rubuta alphabet ne da kuma wato A a taƙaice. Ina jin dai wato an fahimci abin. Fatha yana nufin A, kuma fatha ɗin a sama ake sa shi kamar yadda wato mun kwatanta shi ɗin nan. To sa'an nan sai mu zo zuwa ga abin da ake ce mishi kasra. Abin da ake ce mishi kasra. Shi kuma ta ƙasa ake sawa. Yanda ake rubuta A fatha haka ake wato zana kasra, amma bambanci fatha a sama, kasra kuma a ƙasa. To shi kasra kuma ka gane yana nufin I. Yanzu in za ka rubuta B, za ka ce B I, shine B. To a Larabci kuma in za ka rubuta B, sai ka rubuta ba'un bil kasra, shine B. To yanzu kenan an ce ka rubuta ba B misali, kaga in ka ce ba B, to kaga kenan a Larabci sai ka ce ba'un bil fatha, ba'un bil kasra, ka rubuta kenan. Wanda insha Allah za mu zo bayani akan yanayin haɗawa a yanzu ɗin ba da jimawa ba. Ina so dai kawai mu fahimci wato waɗannan. Wato kenan yanzu haka ka rubuta ba B. Haka kuma in ka zo kan sauran wato harufa ɗin gaba ɗaya su ma, kawai in ka ɗauke duk abin da yanzu in TI ne, to sai ka sa ta'un, bari in goge, sai ka sa ta'un bil kasra, shikenan TI. Yanzu an ce ka rubuta tati, kaga sai ka rubuta misali T A T I. To a nan sai ka rubuta ta'un bil fataha, ta'un bil kasra, ka rubuta ta t kenan. To da t ta ne an ce, kaga yanzu nan ne zaka zamar da zaka juya shi, misali nan t ta ko, to kaga nan sai ka ce t ta. Ka gani? Wannan haka ake rubutawa. To don haka sai mutum ya wato bi kansu ya gwada amfani da su da kuma fatha da kasra. To sa'an nan sai mu zo kan dumma a taƙaice. Shi damma shi kuma su ɗin duka in ka ɗauka yana matsayin U. Damma yana matsayin U. Misali yanzu an ce ka rubuta bu, kaga za ka rubuta B U ko? Shine bu. To a Larabci kuma an ce ka rubuta bu, sai ka yi b ba'un bi dhamma, kaga bu, duk ɗaya suke. A nan yanzu an ce in an cire u ɗin nan, to kaga ba za ka iya kiran shi kuma a rubuce ba kenan, sai dai ya zama menene? B kawai. To haka wannan man an cire dhamma, to yanzu zai zama ba'un. Ana sa dhamma to ya zama bu. Haka wannan ma yanzu ana sa mishi u ɗin nan ya zama menene? Ya zama wato bu. To wannan a taƙaice kenan. Haka in ka zo da za ka rubuta tu, sai ka rubuta shi ma yanzu tu tu. To haka wannan sai ka sa ta'un bidhamma shine tu. To yanzu da za a ce ka rubuta ba ti ra misali, kaga sai ka ce ba b a ba, T I T R A ra, ba ti ra. To haka nan a Larabcin an ce ka rubuta ba ti ra, kaga kenan sai ka yi ba'un bil fataha ba, ta'un bil kasra ti, ra'un bil fatha ri. Kaga ka yi ba ti ra. Haka nan da za a ce ka rubuta ya su ma, ya su ma, kaga sai ka ce ya y kenan, ya su ma misali. To haka nan in an ce ka rubuta da Larabci sai ka ce ya'un bil fataha ya, sai ka ce sinun bi dhamma su, sai ka ce mimun bil fatha. Kaga ya su ma. To a taƙaice da fatha da kasra da dhamma su ne kaɗai wato wasula ɗin bayan wanda za mu yi su nan gaba. Ba mu da wato E da O a Larabci. Ba za a ce ka rubuta boro ko wani kotu, wannan babu su a Larabci, don a Larabci, Larabci ya takaita ne da fatha, kasra, dhamma, wato A da I da kuma U. A daidai yake da fatha, I daidai yake da wato kasra, sannan kuma sai U daidai yake da dhamma. Sai kuma bayani game da yanda ake haɗa rubutu. Yanda ake haɗa rubutu, mutum zai iya shan wato wahala in bai lura ba, kuma in ba a wato yi guiding ɗin shi ba. Da farko akwai haruffa waɗanda su ba a wato haɗa su ta gaba, bi ma'ana yanzu misali ka ga in an ce an samu rubutu uku, a ce ga ha'un, ga wawun, ga sinun. Ka ga yanzu haruffa uku ne wannan. To akwai harafi wanda shi a ka'idan shi in ya zo daga nan, daga a baya, misali yanzu ha'un shine a bayan wawun, sai da an samu ha'un kafin wawun. To yanzu ha'un ɗin za ka yi haka da shi, sai ka haɗa shi da wawun. Wawun kuma a ka'idan shi ba a ɗaukawa daga jikin shi, misali haka ce za a haɗa da sinun. Duk inda an same shi to rubutu ya yanke. Abin da za a yi dole sai dai tunda wannan ha'un, wawun, sinun ne. To abin da za a yi shine duk abin da kuma yana da ƙasa, abin da ana haɗawa in an zo haɗa shi rabi ake zamar da shi, sai in ya zo a ƙarshe. To abin da za a yi shine kawai sai ka ga ka ce to yanzu wannan sai ya zama haka tunda za a haɗa shi. Wawun kuma sai a haɗa shi haka, to shi kuma kaga sai ka yi completing nashi tunda shi ba za a haɗa shi da komai ba. Sinun kuma ya zo a ƙarshe, dama in ya zo a ƙarshe to ana yin shi complete, sai ka yi haka. Kaga yanzu ka haɗa su kenan, haka ake haɗa rubutu. Kai babban abin da za ka lura a wurin haɗa rubutu, ka lura da wato kai. Duk abin da yake da kasa, to ƙasan shi ɗin yanke shi ake yi in dai za a haɗa shi. Kuma su da abubuwan da ba sa haɗuwa ɗin ba su da yawa, su shida ne. Akwai alif, akwai dalun, akwai zalun, akwai ra'un, akwai zayyun, akwai wawun. Waɗannan su ne wanda suna zuwa in dai wani abu a bayansu ne, to za ka haɗa su da abin da ke bayansu, amma ba za ka haɗa su da abin da ke gabansu ba. In ya wani abu ya zo a gabansu, to sun riga sun katse rubutu ɗin kenan, kamar yadda na buga mana misali. Yanzu misali a ce ka rubuta radafa misali, kaga an ce ka rubuta radafa misali, I'm sorry, an ce ka rubuta radafa, To yanzu kaga sai ka ce ra da fa. To kuma haka za ka rubuta shi, ra da fa. Ba za ka haɗa su ba, saboda menene? Ra'un ta gaban shi ba a haɗawa. To kuma sai ka haɗa, sai ka bar dalin ɗin a yanda yake. Dalun shi ma ta gaban shi ba a haɗawa, ga fa'un shi kuma ya zo shi ne a ƙarshe, ba komai. To haka za ka rubuta shi ko a ina, ko a ƙur'ani haka za ka rubuta shi. To kuma yanzu da za a samu a ce sadaka misali, kaga sai a ce swadun, dalun da kuma ƙofun. To in ka zo haɗa su yanzu a ciki, a shidan da muka yi ba sa haɗuwa, dalun ne yana ciki a nan, kuma dalun shi a tsakiya ne, kaga zai yanka rubutun kenan. Sai ya zama an samu swa, sai a haɗa sadun ɗin da dalun, swa da. To amma shi kuma ba za a haɗa ba, sai ya zama an yi ƙofun shi kaɗai, ƙo. To wannan haka ake wato haɗa su a taƙaice. Duk harufa shidan da na kawo mana ɗin nan, to su in sun zo a tsakiya ko sun zo a farko, to dole rubutun zai zama a rabe yake. Duk harufan da suke haɗuwa kuma sai mu lura su kansu ne kawai ake rubutawa in sun zo a farko ko tsakiya. Misali yanzu ba'un, in ka zo rubutawa, in a farko haka za ka yi, shi kenan, don ka nuna alaman cewa in wani abu ya zo za ka haɗa da shi. In kuma a tsakiya ne, haka kawai za a yi. Misali wani abu ya zo, to kawai za ka ga an yi haka, to a lungu kwanan nan ne za a sa mishi ɗigo. Amma in a ƙarshe ne kuma, to sai a yi shi complete haka. Yanzu misali a ce wani abu ya zo haka, to wannan haka za a yi ba'un ɗin in a ƙarshe kenan, sai a yi shi complete. Amma in a farko ne, to haka. In a tsakiya kai ɗigo za ka lura, ba wani abun da za ka gan shi haka ɗigon shi ɗaya kuma ta ƙasa bayan wannan ɗin. Daman masu ɗigo ɗaya ta ƙasa ƙasa su nawa ne? Akwai jimun, akwai kuma ba'un. To in ka ga ɗigo ɗaya ta ƙasa baka ga kuma alaman haka ba, to kawai ba'un ne. In ka ga ɗigo ɗaya ta ƙasa baka ga alaman wato haka ba, jimun ba, to kawai ba'un ne. Ina fatan dai ana ganewa. To sa'an nan sai kuma bayani game da, to wannan kenan game da ba'un. To haka nan ta'un shi ma daman su rubutunsu ɗaya ne, za ka ga ɗigon a sama haka. Haka nan in shi ma ya zo a tsakiya, to a nan ne za a yi ɗigo biyu ɗin. Haka nan kuma a ƙarshe shi ma za a yi shi complete. Kuma kamar yadda na mana bayani, in ka ga wato abu ɗigo biyu a sama baka ga alama na ƙofun ba, daman abubuwa masu ɗigo biyu a sama akwai ta'un, akwai menene, akwai ƙofun, sai kuma menene, ba wani kuma bayan ta'un sai ƙofun. To in dai baka ga alaman ƙofun ba, ka ga ɗigo biyu a sama, to me kenan? To kawai ta'un. Sai mutum ya riƙe waɗannan a matsayin ka'ida. In ka ga ɗigo biyu a sama ko wani jan layi an yi, ka ga ɗigo biyu, ɗigo biyu ɗin yana nufin ta'un ne. Amma in ka ga alaman an yi haka, to daman kenan ya zama menene? Ƙofun ne kenan. To wannan sai mutum ya lura, ɗigo ɗin nan babban abu ne duk ga duk wanda yana so wato ya koyi karatun yadda ya kamata. Kuma in ka lura za ka wato koya a kwanakin da muka gaya, amma yana buƙatan practicing, ka ta kirkiro abubuwa da kanka kuma ka gwada rubuta shi. Ka kirkiro abu sai ka ce to bari ka rubuta. Na gaya mana kuma ba duk abin da wasalin shi zai zama O ko E, to kar ka kirkire shi, saboda babu su a cikin wato ainihin Larabci. To sa'an nan kuma sai game da wato su jimun, mun yi alif, mun yi ba'un da ta'un da tha'un a taƙaice, dan su duk iri ɗaya. To in ka zo jimun su kuma, in ka zo haɗawa a farko sai ka yi haka, Ka gani? To jimun kenan. To in za ka haɗa shi da wani abu zai wuce. In ka ga abu haka shine. To ha'un shi ma, to in ka ga haka shine. Ha'un ma in ka ga mai ɗigo a sama haka, to shine. A farko, a tsakiya shi ma haka yake. In ya zo ƙarshe to shine sai ka rubuta shi complete haka. In ma wannan ne ha'un ne haka, in ma kha'un ne kuma shi ma haka. A ƙarshe kenan. Misali ka haɗa shi da wani abu haka, in a ƙarshe ne kenan. To wannan game da jimun da ha'un da kha'un. Sa'annan sai mu zo zuwa ga dalun. Na yi mana bayani da dalun da zalun da ra'un da zayyun da alifun da wawun, su shida ba sa haɗuwa. To in ka gan shi a farkon rubutu haka za ka gan shi, a tsakiya haka za ka gan shi, a ƙarshe shi ma haka za ka gan shi. Duk abin da baya haɗuwa, wato ba a haɗa shi ta gaba sai ko ta baya, to shi baya canzuwa kwata-kwata, ko a ina yanda ka gan shi haka za ka gan shi. To game da wato dalun, zalun, ra'un. To kuma sai ka bibiyi littattafai saboda kana ganin yanayin rubutu ɗin. Dalun, zalun, ra'un da zayun. To sai mu zo kan sinun. Sinun za ka gan shi a farko haka yake, a tsakiya shi ma haka yake, in an zo ƙarshe kuma to sai ka gan shi haka. To kuma da sinun da shinun daman abu ɗaya ne, bambancin su ɗigo, ɗigo uku a sama shine shinun. To don haka yanayin rubuta su haka za ka gansu. To wannan a taƙaice game da sinun da shinun. Sa'annan sai kuma haɗa sadun da dadun. Da sadun da dadun su ma abu ɗaya ne, haka kawai za ka gansu a sai a farko da daman su da sinun da shinun da sadun da dadun yanayin haɗa su gaba ɗaya abu ɗaya ne. Kawai in ka ga haka to shi kenan da sadun da dadun. Sa'annan ta'un shi ma yanayin haɗa shi a farko ɗin haka ne, za a ja mishi jiki saboda a haɗa a tsakiya haka, a ƙarshe kuma ba shi da ba za ka ja baki ba, za ka bar shi haka saboda kullewa. To wannan game da ta'un, to da za'un kenan. Sai kuma ainun, sai mutum ya sa wato ƙwaƙwalwa da kyau don ya fahimci wannan. A farko za ka gan shi haka, a farko za ka gan shi haka, amma in ka zo tsakiya to za ka ga wani abu haka. In ka ga wani abu haka yanda na yi na biyun nan, to shi ne ainun a tsakiyar rubutu. A ƙarshen rubutu shi kuma za ka gan shi haka, bakin shi ɗin a rufe. Bari dai in sake mana shi ka gan shi, bakin shi a rufe haka, za ka gan shi haka a ƙarshen rubutu kenan. Ka ga yanzu wannan sai ka sa ido. In ka ga abu a rufe haka, musamman a Ƙur'ani za ka iya ganin nan ɗin ma a rufe a danne, baka ka ga sai ka ga ba rami a danne haka misali. Za ka iya gani ba rami an yi haka. Nan ɗin shi ma za ka iya ganin shi a danne ba rami, amma ba wai haka ne asali ba, kawai saboda rubutu ne. Farko haka, tsakiya haka, ƙarshe haka. To kana ganin wannan, to a taƙaice ka samu ainun. To da ainun da ghainun dama bambancin su ɗigo ne. To a rubutu su ma ɗigo ɗin. To muddin ka ga wannan, to ka ga wato ainihin ainun ko ghainun kenan a yanayin rubutu. To sa'an nan sai kuma fa'un da ƙofun. Da fa'un da ƙofun su daman haka a farko da tsakiya. A ƙarshe su ne za ka ga an yi haka. Ɗigo ɗaya wancan fa'un kenan, ƙofun kuma ɗigo biyu. To wannan a taƙaice. Sa'an nan kuma sai kafun wannan. To wannan yanayin shi a ƙarshe ne kawai, amma a farko haka yake. In ka ga wani abu haka, to shine wannan a farko. A tsakiya shi ma haka za ka gani. Za ka iya ganin shi ko a yi maka haka, duka shi ne. A ƙarshe ne kaɗai in za ka rubuta shi, in ya zo a ƙarshe misali a ce rabbuka, to wannan tunda a ƙarshe to sai ka yi haka. Amma a farko ko tsakiya to zai zama haka. Sai ya zama haka kenan. A farko ko tsakiya haka, a ƙarshe kuma zai zama irin wannan.
To sai ka lura da waɗannan abubuwan, ka sake, in ma baka gani ba ka sake bincika ka lura saboda ka tabbatar da yanda za ka fahimce su. Kafun kenan. Sa'annan sai lamun. Lamun haka kawai za ka yi shi in a farko, a tsakiya shi ma haka, a ƙarshe shine sai ka yi haka. Wannan ba wani matsala. Sa'annan sai mimun. Mimun a farkon rubutu sai za ka gan shi haka. Misali sai ka in za a yi rubutu sai a haɗa shi haka. A tsakiyar rubutu za ka gan shi shi ma haka ɗin ne, amma kana iya wato wani lokaci ka ga misali a rubuta as-sama, a rubuta haka, sai ka ga an yi wani haka, shi ma mimun ne. Duk wani alama wannan kwarewa ne a rubutu yake kawo ka ga duk wani yanda an wato yi shi. Duka dai wannan mimun ne. Sai ka mai da hankali ka bambance su kuma ka fahimce su. Mimun kenan. A ƙarshe za ka iya ganin shi haka, kuma yana iya yiwuwa a Ƙur'ani ka gan shi a ƙarshe ɗin ma a yi haka. To wannan kenan mimun. Sa'annan sai nunun. Nunun a farko za ka ga haka, kuma daman nunun shi ɗigon shi ɗaya ne, kuma ɗigo ɗaya a ina? A sama. Su masu ɗigo ɗaya a sama suna da yawa. Akwai nunun, akwai dadun, akwai za'un, akwai ghainun, akwai zayyun, akwai zalun, akwai kha'un, akwai wato da nunun ɗin kanshi. To kaga waɗannan duka ga su, ga fa'un ma yana daga wato masu ɗigo ɗaya a sama. To wannan a farko haka zaka gan shi. A tsakiya kuma dama rubutunsu ɗaya suke da su ba'un. Yanda kaga ba'un haka kawai, sai dai menene? Ba'un a ƙasa ne, ta'un kuma a sama. Tha'un su ma haka. To sa'annan shi nunun shi ma haka ne danginsu. In a tsakiya yake haka yake, bi ma'ana wato haka za ka gan shi. Misali in ka ga haka an sa ɗigo ɗaya a sama, to ana nufin nunun a taƙaice. A ƙarshe kuma to zai zo da siffan shi na asali haka, yanda ka ga wannan, to haka zai zo a ƙarshe. To wannan nunun kenan. Sai kuma wato abin da ake ce mishi ha'un, wannan kenan, wanda yana da sifa daban-daban kamar guda biyar. In ka ga haka shine, in ka ga an yi haka a ƙarshe shine. Hakanan in ka ga an yi wani abu haka a rubutu, wannan ma shine. Hakanan inda za ka ga an yi wani abu haka, afwan, in ka ga an yi misali wani abu haka, to wannan shi ma shine. Sai a yi haƙuri, ina ta gyara shi. In dai ka ga an yi haka dai a taƙaice, to wannan shi ma shine. Abu yanayi dai yana da sifofi dai kusan biyar. Za ka iya samu ka ga an yi haka, to wannan shi ma shine. In mun ce bari mu lissafa sai mu gani. Ɗaya, ɗaya, biyu, in ka ga haka, ko uku, in ka ga haka, huɗu, in ka ga an yi haka a ƙarshe, biyar, in ka ga an yi zero a ƙarshe, shi ma ba a haɗa shi da komai ba. To wannan duka ha'un ne, wannan duka ha'un ne. A ƙarshe in za a haɗa shi zai zama haka. In ba za a haɗa shi da komai ba, ya zo da abin da ba a haɗawa, to sai ya zama haka. Waɗancan kuma yanayin sifansu na farko da tsakiya da wannan guda ukun can. To wannan a taƙaice ha'un. Sai kuma wawun, yanda ka gan shi haka yake shi, a haka za a haɗa shi, amma kuma ta haka ba za a haɗa su ba, dangin su alif da dalun da zalun da ra'un da zayyun. Sa'annan kuma sai ya'un. Ya'un shi kuma in ka zo rubuta shi a farko da tsakiya ɗaya suke da ba'un da ta'un da tha'un da nunun. Daman su biyar ɗaya suke.
A farko haka za ka yi shi, za ka cire mishi wasu sifofin shi ya zama haka. Bambancin su kawai ɗigo, shi ɗigo biyu ne a ƙasan shi. Daman ba mai ɗigo biyu a ƙasa cikin su su biyar ɗin, da ba'un da ta'un da tha'un da nunun da ya'un, sai ya'un ɗin. To a tsakiya shi ma yanda ka san ba'un da ta'un haka za ka yi, amma kuma ɗigon shi shi biyu ne a ƙasa. Na ce mana dai mu fi lura da bambance ɗigo. Sa'an nan sai a ƙarshe, to sai a nan ne kam za ka yi yanda yake shi ne, sai ka yi haka, sai ka sa mishi ɗigon shi biyu. Misali wato in akwai wani abu haka sai ka yi haka. Wannan kenan ya'un. Abinda kuma zan iya cewa na tsallake shi ban gaya mana ba sai game da wato alif. Alif dole ne in za ka sa mishi wasali sai ka sa mishi hamza saman shi haka kafin ya ci sunan alif ɗin shi, kafin ka sa mishi fatha a saman shi ya zama a kenan. Haka in ma a ƙasa ne za a sa, to sai ka sa mishi hamzan shi a ƙasa, sai ka sa mishi kasran shi ya zama i kenan. In kuma dhamma ne sai ka sa hamza a sama ka sa mishi wannan ya zama u. Haka nan lamun alif za mu yi bayani in mun zo almudud, kar mutum ya ɗauka cewa a ai mun tsallake wasu abubuwa, ba wai mun tsallake ba ne, da sanin mu su. To sai a lura da wannan jama'a, sai a yi wato subscribing na wannan channel saboda mu ci gaba da karatuttuka kamar yadda kuka ga muna wato ainihin karatu. Subscription ɗin shine wannan wato alama mai ja ɗin nan, ga wanda bai sani ba sai wato ya wato ainihin danna saboda wato mu ci gaba kuma mu wato inganta karatuttukanmu. Akwai wasu dama wanda baya yiwuwa mutum ya yi shi, musamman kamar karatu live, sai wato yana da wasu adadi na subscription. To don haka a samu a mana subscribing saboda mu samu waɗannan dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.